Najib, me yasa kake neman fitina da ni? Eh, me yasa kake so ka matsa wa rayuwata? Kada fa saboda ina ƙasan ka ɗauka cewa bani da 'yancin kaina. Ina da right inda zan kai ka ƙara domin kana neman karya alƙawarin da ke tsakanina da kai.
Ko bai faɗi wannan ba, na san cewa ke lauya ce kuma 'yar boko. Amma ki sani, babu abin da zai sa in canja ra'ayina akan wannan da na faɗa. Aiki ko aure, wanne kika zaɓa? Tambaye ki nake.
Ka bani waje na wuce.
Tafiya kika zaɓa? To tunda tafiya kika zaɓa, sai ki aje min 'yata, kin ji ko? Sai ki aje min 'yata saboda ba zan yi da ki ɗauki 'yata ki tafi da ita ki je ki koya mata mummunan halinki na san abin duniya ba, ko kuma wata ranta girma a goranta mata agolanci, ko kuma a ce ma bata da uba.
Wani tanadi kai mata? Na san dai baka da wata matar, in babu wanda zaka je ka kawai Yasmin. Kuma karfa ka manta, Yasmin yarinya karama ce, waye zai bata kulawa?
Ke wani tanadi kika yi? Kina da wani tanadi ne? Banda neman abin duniya? Banda aikin ki, me ya dame ki? Ki bar min 'yata, zan kula da ita. Ai ina da mahaifiya bata mutu ba ko?
Najib, me yasa ka daina sona ne? Me ya kawo wannan wulakancin? Inda a ce baka je makaranta ba sai in ce jahilci ne yasa kake yin haka. Kuma da abin da karanta ba lo ba ne sai in ce rashin sanin shari'a ne yasa kake waɗannan abubuwan. To amma waɗannan abubuwan da kake shine kina min cewa neman rigima kake da ni. Kana so ka tona mana asiri ne duniya ta gane cewa baƙin ciki ne yasa kake so ka rabu da uwar ƴarka.
Ba ni 'yata. Zan kula da ita. Kin ji ko?
Ga ƴarka nan na baka. Ba zan tona maka asiri ba. Ba zan kuma tona kaina asiri ba. Amma abin da nake so da kai, ka samu uwar da za ta bata kula, kamar yadda zan bata kula.
Allah sarki Yasmin. Na raba ki da wadda za ta kula da ki. Na haɗa ki da muguwa wadda ta cutar da ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Surayya. Surayya.
Me na miki? Me na miki ke so ki kashe ni? Me yasa kika sa aka kawo ni nan?
Khalid. Ni kake tambaya me kai min nake son na kashe ka. Lalle baka da kunya. Ka san wace ce ni kuwa?
A'a.
Baka sani ba?
Khalid ke. Ni ce mahaifiyar Yasmin. Khalid. Kai da a tunaninka Khalid, ka ci banza? Kai da a tunaninka, na tsaya maka ne bayan na san duk abubuwan da suke faruwa? Ko me tunaninka ya baka? A lokacin na tabbatar ma da yayanka cewa na fi son ka fito daga hannun hukuma don ina da wata manufa ta wani. So bari na gaya maka Khalid. Sai na ɗaukan sa a kanka Khalid, kamar yadda kuka haɗu kai da abokinka kuka azabtar min da ‘yata har kai ta lahira.
Ki haƙuri, ki yafe min dan Allah.
Na yi haƙuri na yafe maka. Ka san abin da kake faɗi ko Khalid? Ina gatan naka yake? Ina yayan naka da yake ikirarin cewa ya fi ƙarfin hukuma? To yau ni ce hukumar da zan ɗauki fansa a kanka, Khalid. To ai in ya san wata, bai san wata ba. Yau ne zan ɗau fansa da kaina a kanka. Ba don azaba da wuta a musulunci bai da kyau ba, to da na yi maka azaba da wuta. Babu wani wanda ya isa ya bawa azaba da wuta sai Allah buwaye gangan misali. Amma na sassauta maka. Dan baka da wani amfani banda in ƙone kan ƙone banza. Yau zan raba ka da abin da kuke cin zarafin 'ya'yan mutane waɗanda ba su da hakkin kuke zaluntar su. Na gani idan zaka ci gaba da rayuwa zai zama lesson akan masu waɗannan, zai zama lesson akan masu irin wannan rayuwa. Idan ma har ka iya rayuwa, to kai da wata 'ya mace sai dai kallo da kan yisa.
Ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri.
Ofisa, sunan dan zai zo.
Ko babu. Ka damu.
Allah, Allah, Allah ka saka maka.
To, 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 zamana. Sarai labai, wallahi ita ce mara mutunci. Ita ta kashe shi, ita ta kashe shi. Kama ta, kama ta. Ita ce. Ita ce. Ba ta da mutunci wallahi.
Fito mana!
Ka bar da mata illa.
A a a, kaka ɗauki doka. Kaka ɗauki doka. Ya leta, ya leta, ya leta. Kwance da hankali.
Zalima banza, zalima macuciya.